Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Sunana Maryam Umar, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan rediyo wato Garanti. Ina magana da Maryam Yahaya ne?
Eh, kina magana da ita.
Ok. Da Allah ko kina da ɗan lokaci ne, ina ɗan so zan yi miki wasu 'yan tambayoyi waɗanda nake ɗan so ki bani amsar su.
Ok, ba matsala, ina sauraron ki.
A matsayinki na jaruma kuma wacce kike kamfanin FKD, to mutane da dama suna shan tambayoyi da ƙorafin cewar ai yanzu saboda sun daina ganin kina fina-finai a kamfanin FKD, wato kamfanin Yallaɓai ko Sarki Ali Nuhu, kin bijire da koyarwarsa, ba kya bin umarninsa, saboda shi mutum ne wanda idan har ya ce kai abu ba kai ba, to zai iya fita daga harkar, kuma shi baya ɗora mutum akan yayi abin da bai kamata ba. Shi mutum ne tsayayye wanda idan har ya ɗora ka akan layin da ya kamata kai abu, to zaka ci nasara a rayuwarka kuma zaka samu abin da kake so, musamman a harkar Kannywood da ma rayuwa baki ɗaya.
Haka ne. To gaskiya abin da ake faɗa ba haka ba ne. Saboda ni har yanzu ba ni da uban gidan da ya fi Sarki Ali Nuhu. Kuma har gobe ni 'yar kamfanin. Kuma ni gaskiya a hakikan gaskiya ma ni ban san ina rigima da shi ba. Saboda muna zaman mu lafiya lau da shi, kuma ban da matsala da shi. Kuma har gobe ina tare da shi.